Da idan an yi wannan zaɓe za su lashe zaɓen?
A wannan zaɓe ya tuntun dama an riga an gama shi. Ai mai ci ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. Ai tsakanin Buhari da Atiku kamar sama da ƙasa ne. Babu ma ko kwatankwaci ba ma. To ai akwai wanda na je yana magana yana cewa wai idan an ce Buhari an mai laƙabi da mai gaskiya, to duk wanda ba a yi wannan laƙabin ba, kai ka tabbatar da baka iya miƙa mai amana, don kana ganin mai gaskiya baka taya wurin wanda ke da aka san haka. Saboda haka jama'a sun fahimci haka. Kuma Atiku na ya taɓa yi an gani, ai shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya shekara 8, tattalin arzikin ƙasar Najeriya da hannun shi, duk abubuwan da suke na al'umma na tarayya baki ɗaya aka sayar a ƙarƙashin shi. Kuma yanzu ya alƙawarin zai ci gaba da sauran sayar da waɗanda ba a sayar ba. Mu kau shugabanmu Muhammadu Buhari ya ce kayan ƙasa na al'umma ne, ba a sayar da su. A iya ba da jingina, misali kamar tashar jirgin sama, kana iya ba da jingina wani ya amfani da ita shekara 20 ko shekara 10, yana biyan ka kuɗin haya wanda kai da baka iya samu, saboda shi yana da sabuwar dabarar nemowa, sannan daga baya dawo al'umma. Amma ba za mu sayar ba kowa ba, babu wani wanda ya isa, ba wani mai numfashi da ya isa, dan jari hujja da ya isa a ɗauki kayan al'umma sai da mushi. Ba za mu sayar ba. Kamfanin mai na ƙasa ba za a sayar ba. Atiku ka sani, ba za mu sayar ba. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Yan adawa sun kira umarnin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba jami'an tsaro.
A'a, to kai a'a, ba sani, ai haka ne. Duk wanda ya kawo tashin hankali, Duk ita din ce, amma duk wanda ya kawo tashin hankali da rashin kwanciyar da rashin zaman lafiya a ƙasa, ya kawo abin da ake cewa a turance wato anarchy, wato ba doka ba oda a ƙasa, ya ce kenan al'ummar Najeriya su mutu baki ɗaya.
Sai kama ka da ya ce.
Domin in ka ƙwace ƙuri'a, garin kwacewa aka yi fada, aka rigima, aka harba mutane 20 30, gara kai kaɗai ka mutu. Saboda haka wannan ba gudu ba ja da baya, muna bayan ka mai gaskiya. Lallai azimu wanda duk ya ce zai tada rigima ranar zaɓe, to 'yan sanda an ba ku doka cewa in ya tada rigima ku harbe. Kuma muna akan wannan, mun dogara akan ta domin rayukan talaka da rayukan masu kuɗi da rayukan mai hannu da biro da ɗan jari hujja ma da ɗan gurguzu da malami da talaka da alkali da sarki da mabi, duk ɗaya ne a wurin Allah kuma a wurin Janar Muhammadu Buhari, kuma jini ne. Ba za mu yadda ba wani ta da rigima ranar zaɓe a kashe-kashe, ba za mu yadda ba. Duk wanda ya tada rigima za a harbe shi, haka shugaban ƙasa ce, kuma muna bayan shi a wannan. Kuma na tabbatar maka talaka mai zuwa ya je ƙuri'a shi ma akan haka ya tafi.